12n dare maraicen kura, wallahi har so nake in ga 12n dare ta yi. Har Allah Allah nake in ga wani irin samfurin makamai Jamhuriyar Musulunci za ta fara aika wa maƙiyanmu, za ta fara aika wa ƙasar da muke addu'a Ubangiji Allah ya shafe ta a doron duniya. To jama'a, fa an fara kai musu. Kuma wallahi harin yau ba irin na jiya bane. Yau ɗin nan za su ƙara jijjiga, sun rasa yadda za su yi. Jamhuriyar Musulunci ta na tabbatar idan aka ce musu safiya ta yi, ko kuma duk da safiyan ana kai hari fa, amma na daren shi na daban ne. Na daren shi na daban ne. To fa Jamhuriyar Musulunci ta fara aika kayan aiki. A yanzu haka suna nan suna ta jida. Suna nan suna ta fara iban kaya, kuma ba irin na jiya ba. Kun san jiya wani mugun dare ne wanda ba su taɓa ganin irinsa ba, kuma muna tunanin cewa daren yau zai fi na jiya. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Na rantse da Allah ya sun dawo. Ku matsa mu, mu matsa ku. Ku matsa mu, mu matsa ku. Ku dake mu muku dukan da ba za ku iya ramawa ba. Kuma sannan mu gano inda kuke haɗa munafurcin ku, mu kai harin wajen ba tare da kun sani ba, kuma ba tare da kuna tunanin cewa wani ya gaya mana fa. Yanzu fa duk duniya inda ƙasar America za ta zauna, in dai ko a ɓoye ne ko a waya ne, a haɗa baki da ƙasar ko a ajiye makami ko kuma a ce za a shirya wani shiri, to kafin a tashi ta assassinating ɗin gurin, ta buge gurin. Yanzu ga baki ɗaya tsoron ma kiran sunanta ake ji. Yanzu iri irin mu ne ma muke kiran sunanta mu zauna lafiya. Wallahi makiya yanzu tsoron kiran sunanta suke, sun rasa bayan da za su yi. To fa yanzu kaya suna sauka, kaya sun fara sauka a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya tsare wannan ƙasar, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya sa ta kai ƙasar ta kai makiya a ƙasa, ko suna so ko ba sa so. Wato jama'a, wannan shine shugaban ƙasar Croatia, wato Zoran. A yau ɗin nan ya fitar da sanarwar cewa ya janye sojojinsa waɗanda suke cikin Iraki, wato sansanin sojojinsa na Iraki da kuma na Lebanon. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da ya ce shi fa ba zai bari ƙasar Amerika ta jawo ƙasarsa masifa ba, saboda yanzu ya riga ya fahimci cewa duk duniya babu ƙasar da ta fi ƙasar Jamhuriyar Musulunci iya assassinating. Inda ya ce a shekarun baya suna ganin cewa ƙasar mamaya tana mugu mugun assassinating yadda ta ga dama, ta kashe wanda take so, ta zaɓi mutum guda ɗaya ta kashe ko ta kai masa hari gidan mutum ta wular da shi. To amma a yanzu fa ya fahimci cewa idan har suka biya wa ƙasar America fa, to za a shiga cikin masifar da suna zaune a cikin gidajensu ko kuma a ɗakunansu, za a je a dinga sauke musu missile missile kuma a inda Jamhuriyar Musulunci ta ga dama. Inda ya ce wannan faɗan shi ba za a yi ba, ba za a yi da shi ba. Wato Croatia dai wata ƙasa ce daga cikin ƙasashen Europe wanda a yanzu haka bayan Spain shi ma ya fito ya janye sojojinsa. Zunzurutun fa ya rudu da ƙasar America, sansanin sojojinsa ne, kamar yadda American da Faransa da Germany da Ingila suke da sansanoni a Iraki da Syria da kuma Lebanon. To shi dai daga yanzu, wato a yau ɗin nan, ya fitar da sanarwar cewa ya janye sojojinsa waɗanda suke Iraki da kuma waɗanda suke Syria da kuma waɗanda suke cikin Lebanon. Ya ce ba zai yadda a ja shi a sa shi cikin masifa ba, saboda shi yanzu bai shirya mutuwa ba. Musamman yadda ya ga Jamhuriyar Musulunci tana da gargazar ƙasar mamaya kuma tana assassinating ɗin waɗanda suka ga dama kuma da wanda suke so. Wallahi Jamhuriyar Musulunci ashe babu wanda ya kai ta assassinating, babu wanda ya ganta assassinating. A lokacin da muke ganin ƙasar mamaya tana assassinating ɗin wanda ta ga dama a cikin Lebanon da kuma sauran da Gaza da kuma sauran gurare, Alkuran gani muke yi babu ƙasar da ta kai ta. Duk duniya haka muke gani, mutum yana cikin tafiya sai dai kawai har ya zo same shi. To a yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta shafe tarihin ƙasar mamaya, ta shafe tarihin ƙasar American ɓangaren assassinating. A yanzu ba ka da tsammani in dai ka zauna kai shawara ko kuma aka haɗa kai da kai wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci, to fai dare yana yi sai dai ka ji saukan missile, ko kuma aka haɗa kai da kai aka je aka ajiye makamai na yadda za a yaƙe ta ko a cikin sirri ne, to wallahi missile kawai za ka ga ya je ya sauka ya ɓata wannan makaman. To a yanzu dai daga cikin ƙasashen Europe sun fara janyewa saboda sun ga irin masifin da suke faruwa a yankin ƙasashen Larabawa da ita kanta ƙasar mamaya. A yanzu haka ya janye sojojinsa, ya janye dukkan wasu jakadansa, kuma ya ce shi babu ruwansa, shi dan na wato dan ido ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a gaba gaba. To alhamdulillah jama'a, tunda aka fara wannan faɗan tsakanin ƙasar mamaya da kuma Jamhuriyar Musulunci, duk irin kashe-kashen da ake da kuma manya-manyan janarorin da ake fitarwa cewa an kashe da kuma hare-haren da aka kai, Jamhuriyar Musulunci bata taɓa fitowa ta nuna mutum ɗaya daga ƙasar mamaya, ko soja ko babba ba, ta tabbatar da mutuwarsa. A dai cikin jigajigan waɗanda su ne ƙasar Yahudu, ba ta taɓa fitowa ba. Duka tashoshin yaɗa labarai ne, ko na China ko kuma na China ko kuma na Rasha ko kuma na dai sauran kafafen yaɗa labarai suke fitowa suke tabbatarwa da mutuwar jigajigan ƙasar mamaya. Amma cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da mutuwar wa'annan shedanin wanda su ne ƙasar mamaya.
Shine karo na farko wanda jaridar Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da mutuwar Netanyahu da kuma wannan muƙarraban nasu da wa'annan manya-manyan jigajigan wayanda su ne ƙasar mamaya. Wallahi ko iya nan yanzu aka gama yaƙin nan, Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki fansa. Wato Mustapha Khomeini Za'akir Zaman ya ɗauki fansa ko iya nan. Na farko, wanda ya kai masa harin ya kashe shi, wanda suka tsara kai harin ya kashe shi. Ɓangaren ƙasar mamaya dai ta gama ɗaukan fansa, amma fa ta ce yanzu saura kuma ƙasar Amerika. Ɓangaren ƙasar mamaya dai, Jamhuriyar Musulunci ta gama ɗaukan fansa irin hare-haren da aka kai mata, aka kai mai, aka kashe babansa, aka kashe matarsa, aka kashe ɗansa, kuma aka kashe mamarsa. Wallahi Mustapha Akir Zaman ya ɗauki ya cirtuta kuma ya ɗauki fansa. To fa yanzu ɓangaren ƙasar mamaya ya gama, saura kuma ɓangaren ƙasar Amerika. Yanzu level biyu za mu shiga. Level na ɗaya an gama, saura level na biyu. Level na biyu shine kuma ɗaukan fansa a ɓangaren ƙasar Amerika, kuma ya yi rantsuwa da Allah sai ya ɗauki fansa. Su Netanyahu da su Ben Gvir da su gashi ne dai jigajigan ƙasar mamaya da an tafi barzau, kuma ta fito ta tabbatar da cewa a riga ta gama da su. Ƙasar mamaya an gama nata, saura kuma yanzu shara kawai. Kuma shara mun fara ganin ta tun jiya da daddare. Shara kawai yanzu ake rushe ta, ake kashe-kashen ake, babu wani mai faɗa aji. Ko da kun ga wasu daga cikin wa'annan sun fito sun yi magana, wallahi AI ne ko kuma fuskar roba ce, amma dai ta fito ta tabbatar da mutuwansu. Yanzu kuma saura uwar ƙasar American, kuma ya ɗau yayi rantsuwa sai ya ɗauki fansa akan ƙasar American ba sassauci. Ai sun yi kuskure, sun yi kuskure. Da a ce ba su taɓa dattijon nan ba, da wataƙila abin zai zo da sauƙi. Sai suka taɓa suna tunanin cewa ƙarshen game ɗin. To kuma yanzu aka fara game ɗin. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Kuma sannan sun ce yau ma fa a jira 12n dare, akwai canjin kayan aiki. Jiya ba komai aka yi ba, yau ne za a yi komai.